Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum masu sauraron mu rahmatullahi wa barakatuh. Da wannan lokaci da za mu ci gaba da bayani kan abin da shafi tattalin arziki. A yau abin da muke so mu ci gaba da shi shine dalili na samu tattalin, ko da ke mun yi bayanin dalilin samu tattalin arziki. Abin da ya kamata mu magana shine asasin da tattalin arziki ya ɗaura a kai da kasuwanci. Domin muna son fara kasuwanci, to amma da farko kafin mu je kasuwanci, saye da sayarwa, mun faɗi abubuwan da suke makruhi, mustahabbi da sauransu. Kafin mu shiga abubuwan da suke su ne nau'in hanyoyin da mutane suke ciniki, suke saye da sayarwa. Tunda mun faɗi nau'in kasuwanci na haram guda biyar, yana da kyau mu shiga abin da ke saye da sayarwa. Amma me za a sayar, me ba za a iya sayarwa ba, wannan yana da muhimmanci sosai. Don haka ne muke son mu bayani kan abin da musulunci yadda a mallaka, nau'in iktisadin musulunci, nau'in tattalin arzikin musulunci, asasin tattalin arzikin musulunci. Na farko, tun farko mun riga mun yi bayani cewa musulunci yana da mazhabar tattalin arziki, ba ilimin tattalin arziki ba. Sai dai a gane musulunci yana ƙarfafa ilimin tattalin arziki, yana kuma neman musulmi su nemi iliminsa. Dukkan ilimi, babu ilimin da musulunci bai umarni da a neme shi ba. Ba bambanci, kowane irin ilimi ne, daga ko ina yake, daga kowane mutum yake. Sai dai idan an nemi ilimin, sai kuma a zo a tantance mai musulunci yake so. Shi sa muka ce musulunci ba ilimin tattalin arziki yake da shi ba, mazhaba tattalin arziki da shi. Bari mu sake ba da bambanci, duk da a bayanan farko mun riga mun ba da bambanci sosai domin a gane. Misali, idan da za a tambaye mutum cewa wani irin hali ne dan uwansa yake da shi, na biyu a ce wani irin hali kake so dan uwanka ya kasance a kansa, da bambanci. A na farko, amsar na farko zai bayanin halin da dan uwansa yake ciki, ga yanda yake, ga abin da yake, ga halinsa, makareci ne, mai gaskiya ne, mai riƙon amana ne, irin wannan. Wannan shine ake cewa ilimi, wato ilimi game da wannan abu, zai san ilimin tattalin arziki. Musulunci ba zo ba ne bayanin ilimi na tattalin arziki, don haka ba zo ba ne bayanin yaya mutane suke kasuwanci, ya suke sayar da sayarwa, ya suke kaza, ya suke kaza. Musulunci abin da ya zo da shi shine amsa ta biyu ce: yaya kake son dan uwanka ya kasance? Zaka ce kana son ya kasance mutumin kirki, mai kyauta, mai ilimi, mai gaskiya, mai riƙon amana, mai kame kai, mai tausayi da jin kai, mai girmama mutane, mai kaskantar da kai da sauran sufofi da kake so ya kasance a kai. Da wannan shine mazhabar shi wannan mutum da kake so ya kasance a kai. Mazhabar iktisadi ya kama da haka. Musulunci yana zuwa da tattalin arziki ne bayanin ga yanda ya kamata ya kasance, ba yana bayanin ga yanda yake ba ne. Cewa a gane bambanci, har ila yau muna so mu ta maimaita wannan kalma domin ta zauna a kwakwalen mutane su gane bambancin abin da ake cewa ilimin tattalin arziki da mazhabar tattalin arziki. Kuma tunda musulunci yana da mazhabar tattalin arziki, shi yasa ya rushe sauran mazhabobi na tattalin arziki. Da ya kalli ilimin tattalin arziki sai ya gina tasa mazhaba, sannan kuma ya nemi ya rushe abin da ya shafi ilimin tattalin arziki, ma'ana ya nemi ya gyara shi, ba ya rushe shi duka ba. Ya yadda da abin da mutane suke tafiya a kai, amma da sharaɗinsa, bisa sharuɗansa, bisa dokokinsa. Shi yasa sai ya cire riba da sauransu. Saboda haka musulunci bai yadda da socialism ko communism ko capitalism a yanayin tattalin arziki ba, ya zo da nasa mazhaba. A cikin asasin da musulunci ya zo da shi, na farko asasin mallaka, amma mai fuska biyu. Yawwa, mallaka ce mai harshe biyu. Mutum an yadda ya mallaka amma da kaidi, kamar yadda muka faɗa, saboda mallaka kala uku ce: mallakar al'umma baki ɗaya, mallakar daula ko gwamnati, bahaushe fi gane gwamnatin an ce daula, wato gwamnati, mallakar ɗaiɗaikun mutane. Wannan su ne mallaka kala uku da musulunci ya karfafi a kansu. Communism ya zo da mallakar daula ne, ko kuma Ba mallakar daula ba, mallakar, domin daula a wajensa ciwo ne. Mallakar al'umma baki ɗaya, su mallaki abu, kowa na komai ne, ba tare da an samu wata daula ba wacce take control a sama. Wannan communism kenan. Capitalism ya zo da mallakar ɗaiɗaiku kai tsaye, cewa mutum yana iya mallakar abin da ya ga dama ba tare da wani ƙaidi ko ba tare da wani dabaibayi, ba tare da ita iyaka ba, amma bai rushe mallakar daula ba, a gane bambanci yawwa. Amma ya zo da ƙarfafa mallakar a ɗaiɗaiku. Saboda haka shi yasa ma yake ƙarfafa privatization, wato mai da abu ya zama private private na ɗaiɗaikun mutane ko kamfanoni na mutane, ba dai na gwamnati ba, ba kuma na al'umma gaba ɗaya ba. Socialism ya zo da mallakar al'umma tare da daula a lokaci guda, al'umma da daula su mallaka, da kuma ƙayyade mallakar ɗaiɗaikun mutane ta yadda nan gaba zai zamanto an neme ta an rasa. Amma abin da yake ƙarfafa kawai shine mallakar ɗaiɗaiku, mallakar gwamnati a wata marhala, da kuma mallakar a su kansu al'umma baki ɗaya a marhala ta sama ta ƙarshe kenan, domin ya kai ga cimma matakin communism. Domin ga communism ba zai ba, mustahili ne ya kasance a duniya, domin dole ne ya zama akwai gwamnati mai mallaka. Shi yasa Chuck Russell, lokacin da ake ce mishi, yamma ga kuna su kan abin da ya shafi gwamnati kuma kuna kafa gwamnati kuna, ya ce ai mu ba wawaye ba ne, wannan marhala ce da muke bi. Mun sun kirkiro socialism, socialism wanda yake a matsayin gabatarwa don isa ga communism. Ya ce mu ba wawaye ba ne, muna so mu rena hankulan mutane har su nuna su kai ga matakin ganin mallaka ciwo ne, aibi ne. Sai ƙungiyar kwaminisanci sai ta warware kanta gaba ɗaya, ta rushe. In ta rushe, suka warware kansu, aka yi dissolving ɗinta, sai kuma a samu community wanda yake mallaka ce kawai ta al'umma gaba ɗaya, ba daula ba kuma ɗaiɗaiku. Wannan shine namu. Akwai socialism da aka kirkiro wanda yake shi ba an yi shi ba ne don ya zama gabatarwa akan zuwa ga communism, wanda za mu ga wasu ƙasashe na musulmi ma suna da irin wannan tsari. To, musulunci da ya zo, dukkan wa'annan tsari guda huɗu, tun daga communism ko socialism wanda yake gabatarwa ce zuwa ga communism, ko socialism wanda yake mai zaman kansa wanda ba a yi la'akari da sha dole sai ya zama gabatarwa domin haifar communism ba, ko capitalism, sai zo gaba ɗaya kaf sai ce dukkaninsu kuskure ne. Wannan shine muke cewa musulunci ya zo da mazhabar tattalin arziki, bai zo da ilimin tattalin arziki ba. Da ya zo sai ce wa'annan dukkansu suna buƙatar kwaskwarima ko kuma a shimfiɗa wani abu sabo, ko dai a gyara su in masu gyaruwa ne, ko a shimfiɗa sabo. Sai musulunci ya ga ba zai yi ba, sai ya shimfiɗa sabo, ya ƙirƙiro, wato ya shimfiɗa, ya assasa wani abin nan. So da haka asasinsu na farko shine mallaka ce mai harshe, mai iri biyu, mai fuska biyu, mai fuska uku ma za mu ce, saboda musulunci ya zo da mallakar daula, da mallakar al'umma gaba ɗaya, da kuma mallakar a ɗaiɗaiku. Wannan ɗaya ke abin nan kenan. To, na biyu, yanci a tattalin arziki. Asasi na biyu, yanci a tattalin arziki, amma yanci mai iyaka. Bai zo da irin tsari na capitalism da communism da socialism ba na yanci maras iyaka wajen kasabin kuɗi. Mun ga hanyoyin kasabin kuɗi haram daga baya mun yi, daga can baya mun yi bayanin su a bayanin da ya gabata muka kammala wannan bahasi. Wannan hanyoyi guda biyar a muhimmanci ne a san su sosai a kuma kiyaye su. Domin ga yadda ya zamanto ya samar, ya zo da wannan tsari na yanci mai iyaka. Ta yaya? Cewa misali ba ka da yancin dukiyar ka, in ka same ta ta duka ba taka bace. Idan a musulunci idan ka ɗauka dukiyar ka duka taka ce, kana da matsala. Kuma lallai mutum a lahira zai iya shiga jahannama, yana da hatsari. Dole ya ɗauka cewa humusin cikin dukiyarsa ba nasa ba ne, na Allah ne. Wannan hatsari ne ya ci wannan kayan Allah, subhanallah, amana ce ta Allah a hannunka. Dole ya ɗauki zakka cikin dukiyarsa, amana ce ta Allah a hannunsa, yana da hatsari sosai ya ci. Sannan kuma ya ɗauka cewa yin kyauta da sadaka da ƙungiyoyin alheri da gina asibitoci da ba mutane taimakon lafiya Da ba su taimakon yin karatu, da ba su taimakon tsaro, da ba su taimakon ruwa, da ba su taimakon wuta, wani abu ne wanda yake muhimmi a rayuwarsa wanda ya kamata ya kiyaye. Abin mamaki, za ga makoci yana da janareto babba ya fi ƙarfin gidansa, zai iya ba gida 30 wuta, amma ba zai jona musu ba. Wannan yana ganin hakkinsa ne tabbas, amma ya sani wannan kawai ya isa ya jinkirta shi shiga aljanna shekara miliyan. Ko da zai shiga aljanna, wannan kawai yana ganin haske ga makotansa ba su da haske, kuma yana da inji, babban inji, gida fili guda ya kama yi inji babba. Injin nan zai iya ba gida 40 wuta, amma ya takaita shi da gidansa kawai shikenan, kada ma wani ya ga wuta. Ga talakawa suna cikin duhu. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, wannan ba ƙaramin musiba ba ce ke tara kan sai sha haske a nan, su sha duhu a nan, amma su sha haske a lahira da kabari, shi kuma ya sha duhu a kabari da lahira, wal iyazu billah. So da haka tattalin arzikin musulunci ba ƙaramin muhimmi ba ne da shi. Mutane su yi hattara sosai wajen abin da ɗin tattalin arziki. Shi yasa ma dirhami na riba guda ɗaya, silai na riba, naira ɗaya ta riba da mutum ya ci, ta fi zunubin zina 70. Shi yasa mutane ba su san abubuwan ci wannan ba wasa ba ne gaskiya, yana da hatsari sosai. Sai mutum ya hattara da cin haram, ba ƙaramin hatsari ba ne. Dirhami naira fa, naira guda ɗaya ta riba idan mutum ya ci ta kai zunubin zina 70. Subhanallah, wal billah. To so da haka shi ya zo da tattalin arziki wanda yake takaita shi, wanda ya zamanto dole mutum ya ɗauka cewa wannan dukiyar tasa akwai haƙƙin Allah a ciki da kuma haƙƙin makusanta da sauransu. Abu na uku, adalci, shine adalcin tattalin arziki da ya zo da shi. Wani adalcin tattalin arzikin shine karɓar haƙƙin talakawa daga masu kuɗi a ba su, ko sun ki ko sun so. Dole gwamnati control, dole ta tabbatar da wannan ya kamata ya faru. Daula a nan ne daula take da haƙƙi ta shiga sha'anin dukiyar mutum kai tsaye. Za ta zo, dukiyar ka nawa ce, nawa ne haƙƙin Allah, nawa ne homsinta, nawa ne zakarta, a fitar. Idan ma ka ƙi a fitar, ko ka ki ko ka so, a bayar. Wannan baka da zaɓi akan wannan. So da haka wannan adalcin tattalin arziki domin kada ya zama yana kewayawa tsakanin masu kuɗi daga cikinsu, kala kun dolatan benal agniya'i minkum. So da haka a nan za mu ga cewa musulunci yana da rayuwa mai faɗi gaba ɗaya, ya mamaye komai har tattalin arziki, kuma hanya ce ta musulunci. A nan gaba za mu ga yadda musulunci ya sanya hanyoyin rarraba albarkatun ƙasa da tsara cinikayya ta tattalin arziki. Sannan kuma mun yi nuni ga asasin da musulunci yake da suna 'yancin tattalin arziki, amma mai iyaka, domin dukiya ba ta mutum bace shi kadai, da adalcin tattalin arziki da ya zo da shi, da kuma mallaka wacce take mai fuska uku, wato mallakar al'umma da mallakar daula da kuma mallakar ɗaiɗaikun mutane. Don nan cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai mun dawo za mu ci gaba, sai an jima.